Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun hallaka mutum biyar akan hanyar Zaria zuwa Kaduna da wasu ƙauyuka. 'Yan bindiga sun kai wa matafiya hari akan hanyar Zaria zuwa Kaduna, inda suka hallaka mutum uku tare da jikata wasu. Hakanan wasu mutane ɗauke da makamai sun kai hari ƙauyen Kabai, inda suka kashe mutum biyu suka jikata wasu mutum biyu. Kwamitin tsaro da al'amuran cikin gida Samuel Aruwan shine ya bayyana haka, ya ce gwamna ya jajanta wa waɗanda abin ya shafa. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da kashe wasu matafiya uku da kuma wasu mutum biyu da 'yan bindiga suka yi a cikin jihar, kamar yadda Daily Nigerian ta rawaito. Kwamitin tsaro da al'amuran cikin gida na jihar Samuel Aruwan ya ce jami'an tsaro sun kai gwamnati rahoton kashe mutum uku da jikkata wasu da dama a yankin Lambar Zango kan hanyar Zaria da Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Mutanen sun rasa rayuwarsu ne lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari, in ji kwamishinan. Ruwan ya ƙara da cewa jami'an tsaro sun sake kawo wani rahoto na daban cewa wasu mutum biyu sun rasa rayuwarsu tare da wasu mutum biyu da suka jikkata a yankin Kabai, ƙaramar hukumar Cikun. Ya ce maharan sun ƙona gindin wata coci da kuma wani gida guda ɗaya lokacin da suka kai harin, kamar yadda Channel TV ta rawaito. Ya ce waɗanda aka kashe a harin sun haɗa da Zakka Ukure da Dare Daudu, sannan akwai matan cocin da suka ji raunuka, kuma a yanzu haka suna nan suna amsar kulawa asibiti mai zaman kanshi. Matan su ne Marya'u Daniel da Naomi Daniel. Gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufai ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda aka kashe, sannan ya yi addu'ar samun lafiya ga waɗanda suka jikkata da wanda suke kwance a asibiti. Hakanan kuma gwamnan ya umarci hukumar agajin gaggawa ta NEMA da ta gaggauta zuwa ta duba barnar da maharan suka yi wa a coci da sauran gine-gine a ƙauyen Kabai. A wani labari kuma, gwamna ya dakatar da biyan mafi ƙarancin albashi, ya zabtare albashin ma'aikatan jiharsa. Gwamnatin jihar Ekiti ƙarƙashin jagorancin Kayode Fayemi ta dakatar da biyan mafi ƙarancin albashi ga wani rukunin ma'aikatan jihar, kamar yadda Bangon ta rawaito. Wannan kuwa na kunshe ne a wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago na jihar. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.